Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, muna wa Allah godiya uwa musulmi da ya ba mu dama a daidai wannan lokaci na aiwatar da ibada na sallar Juma'a, kuma ya ba mu lafiya domin mu zo mu aiwatar da wannan ibada. Muna roƙon Allah dukkan abin da za mu yi, Allah kyautata niyyarmu a cikinsa. Allah ya sa mu daga cikin waɗanda suke aiki domin shi, ba domin wani abu ba. Bayan haka uwa, kamar yadda aka sani, wannan shekara ta doso ƙarshe. Bayan wannan juma'a, juma'a ɗaya ya rage mana, mu yi ban kwana da wannan shekara ta hijiriya 1445. To haka abin da ya wajaba a kanmu shine mu tuna ko kuma mu yi tunani akan ibadu da muka aiwatar a wannan shekara tun daga farkon shekara, tun daga 1 ga watan Muharram har zuwa yau, zuwa ƙarshen wannan shekara wanda muka rufe da aikin haji. Mun sani rukunan musulunci dama guda biyar ne: shahada, wanda a kullum kana tare da ita, kaɗaita Ubangiji, yadda da cewa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawansa ne kuma manzonsa ne. To wannan kana tare da wannan kullum, kana jaddadawa a sallarka, kana jaddadawa a kowane lokaci. Kullum ka tashi zaka jaddada wannan: ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wannan shine rukuni na farko wanda ba a rabo da shi. Sai rukuni na biyu wanda yake shi ma domin ƙarfinsa kullum akwai na wajibi da za ka aiwatar sau biyar, sannan akwai nafiloli da za ka aiwatar. Shi ne rukuni na biyu, wato sallah. Sai rukuni na uku wanda yake wato aiwatar da shi zai sa mu samu rayuwa kyakkyawa, zai sa rayuwarmu ta yi kyau, ya zama babu ƙyashi a zukatanmu, mai rauni ba zai ji haushin ƙaƙƙarfa ba, ko talaka ba zai ji haushin mawadaci ba, idan muna aiwatar da wannan rukuni na uku wanda shi ma yake kyautata rayuwarmu na yau da kullum tun daga farkon shekara har ƙarshe, wato shine zakka. Zakka wanda da dai a ce waɗanda Allah ya bai wa dama su cire zakka za su riƙa cire zakkansu yadda Allah ya ce, kuma za su riƙa sanya zakkan nan a hannun waɗanda suka dace, to wannan wahalhalu da muke ciki insha Allahu da fitintunu da muke ciki za su zama da sauƙin gaske. To sai rukuni na uku wanda a shekara ake yin shi kwana 30 ko 29. Rukuni na huɗu wato shine azumi wanda akwai na filfilinsa idan mutum zai iya yi. Sai rukuni na biyar wanda yake aiki shine aikin haji, kuma shine cikamakin ayyukanka na ibada idan Allah ba ku ikon yin sa wato a shekara, da shi zaka rufe ayyukanka, aikin haji. Zulhijja ita ce watan ƙarshe, don ka yi aikin haji to ka cika aikinka na shekara ga waɗanda Allah ba ikon zuwa. To mutum ya koma baya ya duba ayyukan da ya yi na wajibi, na ibada, da ayyukan da ya yi na mu'amala, shi ma na wajibi, sannan ya duba kuma ɗabi'un da ya aiwatar, shi ma na wajibi. Saboda a matsayinka na ɗan adam akwai ibada da za ka aiwatar, sannan akwai mu'amala, dukkansu ibada ne, sannan akwai kuma kyawawan ɗabi'u da kuma akasinsu. Idan ka yi kyawawa, to ka tuna abin da ka yi tun daga farkon shekara har zuwa wannan lokaci. Shin ka yi kamar yadda Allah ya ce? Allah yana cewa ya allazina amanu ittaqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighadin wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Allah ce ku duba ku gani mai kuka aiwatar, me ka tanada wa kanka a wannan shekara.
Wanda kake sa ran da za ka mutu kafin shiga wata shekarar, waɗannan ayyukan za su tsamar da kai daga azaban Allah. Waɗannan ayyukan za su yi maka jagora zuwa aljanna. A duba a gani. Ayyuka kamar yadda na faɗa na ibada, sannan na mu'amala. Mu'amala na farko misali tsakaninka da iyayenka. Rayayyu ne ko ba sa raye? Idan rayayyu ne, kana kyauta musu, ka kyauta musu a wannan shekara? Ka yi musu abin da ya kamata ka yi? Idan kuma Allah ya karɓi ransu, shin ka yi musu addu'o'in da Allah ce ka yi? Wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, kana yi? Sannan ka duba kuma mu'amalarka da ‘yan uwanka na jini. Wa ati zal qurba haqqahu. Dan uwanka na jini wanda ya zama wajibi ka taimaka masa kayi, to haka ‘yan uwanka musulmi gaba ɗaya. Ka duba mu'amalanka na kasuwancinka, mu'amala na sana'o'in da muke yi, mu'amala na aikin ofis. Ka waiwaya ka gani a baya me kai, shin a ofis ka baiwa kowa haƙƙinsa? Dukkan fayil ɗin da ya zo gabanka, ka yi abin da ya kamata? Ko kuma ka yi wani abin da bai kamata ba? A kasuwa masu mudu, masu yadiddika, masu awo dai, kowane irin awo ne, a sana'o'i. Shin kowa yana abin da Allah ya ce yi? Ka tuna, ka duba gani, ba za ka manta abin da ka yi ba na alkhairi, haka kuma ba za ka manta abin da ka yi ba na sharri, za ka manta ba. Kuma za Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa alkayyisu man dana nafsahu wa amala lima ba'da al-maut wa amila lima ba'da al-maut, wal ajiz man atba'a nafsahu hawaha wa tamanna ala Allah al-amani. Mai hankali shine wanda ya sunkuyar da kansa, yayi abin da Allah ya ce, ya aiwatar da ibadu da Allah ya umarce shi, ya aiwatar da mu'amaloli kamar yadda Allah ya umarce shi, sannan ya kyautata ɗabi'unsa ga mutanen da yake tare da su. Mai hankali kenan. Saboda ba don komai ba, saboda ya san zai je ya haɗu da Allah, kuma ya san inna Allah khabirun bima ta'malun. Allah ya san dukkan abin da kuke aiwatarwa, ya sani. Ya sani, saboda haka ya tsaya yayi abin da ya kamata ya yi. To, sannan al'ajiz kuma wanda yake wato kaman rarrauna zan ce, ko kuma ƙasashe, ko kuma rago, shine wanda ya bi son zuciyarsa, ya yi ta burin cewa ai Allah mai kaza ne, Allah mai kaza ne, Allah mai kaza ne, Allah mai gafara ne. Shi kawai bai tsaya ya abin da ya kamata ba a wurin ibadunsa, sallolinsa, watakila sallolin da zai yi a shekara, watakila azahar zai yi so 350 da ‘yan kai, haka la'asar ɗinsa, magaribansa, ishansa, shin ya yi su a hakan? Ya yi su yadda ya kamata? Shin mu'amala tsakaninsa da iyayensa ya yi abin da ya kamata? To dukkan wanda ya waiwaya ya ga cewa abubuwan da ya aiwatar na alkhairi ne, to yi wa Allah godiya, ya kuma roƙi Allah, Allah sa shekarar da za ta zo nan gaba ya samu fiye da haka. Wanda kuma ya waiwaya ga cewa kai shi ajizun ne, to yi ƙoƙarin istighfari, ya tuba wa Allah, ya dawo ya yi abin da ya kamata. Allah ba mu ikon yin haka. Allah ba mu ikon gode masa da dama da ya ba mu muka aiwatar da ibadunmu daidai. Allah ba mu ikon neman gafararsa akan kurakuran da muka aiwatar a baya. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا مولانا إنك أنت التواب الرحيم.